Mutane da dama suna rasa kuɗi a YouTube ba ma tare da sanin su ba kwata-kwata. Wannan bidiyo zan maka bayanin yadda kake rasa kuɗi a YouTube da kuma hanyar da zaka gyara wannan matsalar. Abin da ke faruwa, mafi yawan mutane da dama muna amfani da Naira account ne. Idan ka zo a YouTube gurin payment section nasu na AdSense, ka yi linking account ɗinka da Naira, ka sani duk lokacin da aka tashi biyan ka, ko dala nawa kake da shi, za su tura kuɗinka zuwa wannan account ɗin, kamar GT Bank ko kuma kowanne irin, let's say irin Fidelity Bank, kowanne banki ne ka yi providing lokacin da kake so misali ka cire kuɗi. Idan aka tura kuɗinka zuwa wannan bankin naka, ka sani normally bankin za su yi converting wannan dollar ɗin da aka yi receiving zuwa naira automatically da exchange rate nasu. Wannan zai zama da cewa ba za ka samu damar misali samun each dollar rate a black market rate ba. Za su baka normal rate ɗin da suke amfani da shi ne wannan bankin wannan time ɗin da kuɗinka suka yi dropping. Hanyar da za ka gyara wannan abun shine ya zama da cewa duk lokacin da ka yi receiving kuɗi, ka yi receiving ɗin shi fully ba tare da ka rasa wani abun ba, shine ka yi amfani da dollar account. Dollar account zai baka damar duk lokacin da aka turo maka kuɗi misali daga YouTube, AdSense ɗinka suka yi maka payment, automatically kuɗinka za su zo in dollar ne. Idan ka tashi sayar da dollar ɗinka, normally za ka iya zuwa ka yi withdrawing dollar ɗinka ka sayar da ita in black market rate. Wannan advantage ne sosai saboda each dollar za ka ga cewa ana samun like difference na irin ₦300, ₦200 da wani abu, wanda idan ka ce misali ka cire $100, ka buga in naira, ka buga kuma in black market rate nawa zai kama, za ka tarar cewa exchange rate na banki da kuma black market rate za a samu difference mai yawa, wanda wannan misali abu ne da zai taimaka gurin ka ga cewa ka samu income ɗinka yadda ya kamata. Idan kana buƙatar ƙarin information akan wannan abubuwan na ɓangaren payment na YouTube yadda yake da komai, normally idan a YouTube kake kallon wannan bidiyo, kai clicking a nan ɓangaren kenan, za ka ga bidiyo wanda na yi explanation fully akan wannan abubuwan da kuma hanyoyin da za ka bi gurin ma ka buɗe wannan dollar account ɗin a cikin sauƙi, da kuma irin abubuwan da za ka sani akan payment ɗin nan na ɓangaren YouTube, yadda abubuwan ke tafiya. So idan ba a YouTube kake kallo ba, kai ƙoƙari ka je misali a YouTube channel ɗina akwai bidiyon, kai clicking akan wannan bidiyo, za ka ga wancan bidiyo ɗin da ke magana a kai kenan. Wannan shine abin da nake so ku sani as at now kenan.